Sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 45. Bai san ina yake taka kafafunsa ba saboda yadda zuciyarsa ta shiga rudani, sai tsantar kansa ya yi a tsakiyar falon babansu. Ɗago kansa Professor Mustapha Dilmiri ya dube ɗan nasa. Tashin hankalin da damuwar da ya hango a fuskar ɗan nasa ya sanya shi ajiye doguwar jaridar Daily Trust ɗin da ke hannunsa. Ya ce da shi, "Dokta, ya yarinyar nan, ta sauka lafiya?" Motsa bakinsa ya, maƙogwaronsa na kai kawo. Ya haɗa jimlar kalmar da ta tabbatu ta fito tun daga ƙasar ruhinsa: "Ta mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta rasu wajen haihuwar. Allahu akbar. Yi sauri ka sanar da jama'a a zo a yi mata sutura. Ina abin da ta haifa? Ko tare suka tafi?" An mata sutura a can asibitin kamar yadda aka saba yi wa 'yan gudun hijira 'yan uwanta idan sun rasu. Ba a jiran mutanensu. Ma'aikatan asibiti tare da sauran al'ummar musulmai suke sallatar su a wuce da su makwancinsu. Daga haka ya miƙe ya bar mahaifin nasa yana jero addu'o'in da ake yi wa mamata. Bai jin ya yi kuskure akan kalmar da ya furta ga mahaifinsa, ƙwarai ta mutu a cikin zuciyarsa, kamar yadda cikin kowane daƙiƙa ɗaya yake sake yakice ta tare da nisanta ta daga duniyarsa, nisa daga duniyarsa, nisa irin na har abada. Shi ya yi ƙarya ga mahaifinsa da 'yan uwansa, ya wanke ta, ya rufa mata bargon asiri tare da kyautata mata zato da kyakkyawar niyyarsa. Yanzu da komai ya bayyana gare shi, ya fahimci wace ce ita, don haka ya sake yin wata ƙaryar da yake fatan ta zama babbar ƙarya ta ƙarshe da zai yi a rayuwarsa. Ya yi amfani da ƙaryar ta hanyar zare ta daga rayuwar duk wani da ya shafe shi tare da shafa babinta cikin rayuwar duk wani nasa, domin ita ɗin bata cancanta ba. Shiru-shiru Amne bata ga dawowar Hamza ba da take tsumayen ganinsa tare da ya kaka. Ta yi ta kiran wayarsa, shiru, ba a ɗauka ba. Ga kuma bebi da take ta faman tsanyar kukan yunwa, duk da cewa tun shigowarsu ta ɗaura ruwan zafi, ta wanke yarinyar tas, ta sauya mata kaya tare da diaper a cikin kayayyakinta da suka zo da su daga asibitin. Amma daga lokacin da aka haife ta tun hantsi zuwa yanzu la'asar sakaliya, dole jaririyar ta ji mummunar yunwa. Gefe guda ƙarin damuwarta na gafal mata, wacce tun tana kuka ƙasa-ƙasa zuwa yanzu kuka take yi ris-ris tana ambatan sunan ya kakar babu tsahirtawa. Ta yi rarrashin duniyar nan, Falmata ta ƙi shiru, ta ƙi ci, ta ƙi sha. Sallah ma sai da ta ce ta tashi ta yi addu'a Allah ya sa ya kakan na a halin lafiya, sannan ta tashi sana ta tashi ta yamma. Ganin dare na neman yi, babu abin da za ta ba wa 'yar jaririyar nan, ya sanya ta rufe kai, ta nannaɗe jaririyar da kyau, ta ɗau kuɗi mai ɗan yawa ta tafi nemo mata abin da za ta siyar da ita, abin da za ta ciyar da ita da shi. Kasantuwar a kusa da kasuwa unguwar tasu take, don haka bata sha wahala ba wurin samun madarar jarirai mai kyau tare da feeding bottle a ɗaya daga cikin shagunan da suke cikin kasuwar waɗanda ba su kai ga rufewa ba ta saya. Ta tsallako titi zuwa gida. Wurin da ta bar Falmata nan ta tadda ta zaune a kan ta haɗe da jikin bango. Bata bi ta kanta ba, kamar yadda Falmatan ma bata nuna ta ji motsinta ba. Ta kwantar da jaririyar, ta wanke feeding bottle ɗin, ta haɗa mata madarar daidai yadda aka ka'idance da ruwan ɗumi. Ta ɗan barta ta huce daidai yadda jaririn zai iya sha, ta ɗauke ta, ta yi bismillah ta fara bata. Nan take kuwa ta kama bakin feeder tana ja sannu sannu, sai da ta sha fiye da rabi bacci ya ɗauke ta. Ganin ta maida kan Falmata bayan ta shimfiɗe jaririyar, tausayin Falmata ya tsarga mata. Cikin ɗan zaman da ta yi da yaran lokacin bikin Zainab, ta fahimci yadda yaran suka shaƙu da juna, suke kuma ƙaunar juna tare da tattalin juna. Ɗan ƙaramin tsaki ta ja lokacin da take ɗaukar wayar ta domin sake kiran Dr. Hamza. "Ni ba sai ina ya bar wayar ba haka, ina ta kira baya ɗauka. Ya bar mu cikin fargaba halin da yarinyar nan ke ciki. Bari na kira Rahima na ji ko yana gidan ne." Bugu ɗaya Rahima ta ɗauka.
Ta ce, "Amnati, ina yayanku ne? Yaya, an san inda yarinyar nan ta tafi kuwa?" Shuraima ta yi tana ƙoƙarin tsayar da ƙwallon idanunta. "Yayanmu ya dawo tun ɗazu hankalinsa a tashe, ya shiga sashen sa ya kulle, sai yanzu da na je gidan gurin baba yake sanar da ni wai ashe ya kakaɗin ta rasu ne wajen haihuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Amne ta ƙara da salati. Bata ce komai ba, ta sauke wayar daga kunnanta tare da kai kallanta ga Falmata, wacce ta sassaƙe tana son fahimtar menene. Muryarta ta ƙarasa ta ce, "Amne, wai mai Rahima ta ce? Wani abu ya samu ya kaka ko?" "Amna, dan Allah kar ki ɓoye mini. Ni da ya kaka ba ma ɓoye wa juna komai. Ya kaka ita ce komai na, ita ce mamana, babana, yayata kuma ƙanwata. Me ya same ta?" Ta furta hakan tana mai sake fashiya da wani sabon kukan da ya sa hawaye silmiyowa bisa kuncinta. Tana jin wani tsohon miki makamancin raunin da zuciyar Falmatan ke ciki yana ɗanyacewa cikin nata ran. Amsa kuwar kalmar makamantan wannan da suka fito daga bakin Rahima tana maimaituwa a kunnuwanta, sai ta gaza rarrashin Falmata. Washe gari, bayan fitowar Dr. Hamza daga masallacin sallar asubahi, kai tsaye sashen mahaifinsa ya shiga kamar yadda ya saba, kan shi a ƙasa suka gaisa da mahaifinsa, wanda yake nazarin ɗan nasa ba tun yau ba. Ya fahimci akwai wata ɓoyayyar manufa a zuciyar ɗan nasa game da yarinyar. Ya bari ne ya ga iya gudun ruwansa, amma tun daga yadda ya ɗauko mansu da mahimmanci ya fahimci yana da ra'ayi akan ɗayarsu. Tausayinsa ya ji mutuwar yarinyar da irin birkicewar da ya yi ya sa shi fahimtar wataƙila ita zuciyarsa ke ra'ayi. Addu'a ya sake masa, sannan ya ɗora da tambayarsa, "Ina 'yar uwarta?" Nan ya shiru kafin ya ce, "Suna gidan Amine, ita da jaririyar da uwarta ta bari." Nan take fuskar Farfeso ya sauya. "Gidan Amina? Me kuma ya kai su gidan Amina?" "Na kai su ne wai don ta kula da su, musamman ma jaririyar." "Ita Amina mace ɗin ce za a bawa kulawa tare da tarbiyyar yara mata har biyu? To ban amince ba. Maza idan gari ya gama haske ka je ka zo da su. Tunda ka kawo yaran nan gidan nan, ikon su ya bar hannunka ya dawo ƙarƙashina. Ni nake da ikon kulawa da su. Ni ma ina da kwaɗayin samun ladan riƙon marayu da marasa galihu. Ka ji ni ko?" "To baba." Ya amsa yana mai jin wani sabon turnuƙin ɓacin rai na taso masa. Samsam baya son wani abu ya sake haɗa shi da ko mai ƙanƙantar abu wanda ya shafi yarinyar nan. Daren jiya kwana ya bai bacci ba saboda yanda ransa yake kuna game da abin da yarinyar ta masa. Juyi ya dinga yi yana mamakin halin mace. Shi a son ransa ya bar su a can wajen Amni ne, lokaci-lokaci yana zuwa yana kai mata abin da za su buƙata, domin a zahiri shi Fatima da jaririyar ma bai son ganin su. Gani yake ita ma kanwar tata ta san komai, tare suka haɗa baki. Shi yanzu ya bar ganin kankantar su tare da musu kallon tausayawa, ya tsinke akan lamarin mata. Ba yadda ya iya, haka ya shirya kafin ya wuce aiki ya je gidan Amni, inda ya tadda ta tana yi wa bebi wanka, jikinta duk a sanyaye, ta kwana da zancen mutuwar ya kaka. Sosai yarinyar ta shiga ranta saboda yanayin kamanni sosai da take da kanwarta Rahima. Bai yadda ya dora idan sa akan yarinyar ba, suka gaisa da Amni tana sake jajanta mutuwar ya kaka tare da yi mata addu'a. Ta dora tambayar sa a ina aka yi jana'izar. Kaucewar tambayar yayi ta hanyar cewa, "Ina ita kanwar tata?" "Tana wanka, tun jiya take abu ɗaya, kuka, kuma har zuwa yanzu bata kai ga sanin mutuwar yar uwar tata ba. Ban ma san wane irin hali za ta iya shiga ba idan ta samu labari. Sai dai ka san hanyar da za ka bi ka kwantar mata da hankalin kafin ka sanar mata da mutuwan nan." Cikin gagauta Hamza ya ce, "Wani rarrashi Amni? Kowa ai zai mutu. Ki gaya mata kawai yayarta ta mutu, kuma ki bata bebi ta zo mu koma gida. Baba ya ce na mayar da su gida." Ƙarar faduwar da suka ji shi yasa Amne fitowa da gudu bayan ta shimfiɗe jaririyar. Dr. Hamza ko gezau bai yi ba, hasali ma tun tsayuwar Falmata a gun ya ganta, yi yayi kamar bai ganta ba da hikimarsa na son fahimtar ko Falmata ta san komai da ya faru. Ganin ya ƙi fitowa ya sa Amne kwala masa kira. "Ka fito ka ga abin da yarinyar nan take yi, kar ita ma ta mutu," ta ce da shi cikin ɗaga murya. Shi da kansa ya tsorata ya kuma ji tausayin yarinyar lokacin da ya fahimci ciwonta na asma ne ya tashi. Gaba ɗaya numfashinta ya sarƙe yana neman ɗaukewa, ba ta cikin hayyacinta.
Da taimakon Allah da dabarunsa na likita numfashinta ya dawo. Zumbur ta miƙe zaune tana da kubcewa daga rukon da Amni ta mata. Lalube take tare da faɗin, "Ina yayi dokta? Ina kake yayi dokta? Don Allah, don Allah ka kai ni wajen ya kaka. Na ji kun ce wai ta mutu, wai ya kaka ta mutu. Ai wasa kake ko? Ya kaka tana gida ko? Yaya za a yi ya kaka ta mutu ta bar ni? Alhalin ta san bani da kowa sai ita, bani da ƙarfin ƙarfi, kun ganni fa, ni miskiniya ce, don Allah kar ku min irin wannan wasan. Yaya dokta, kai mini magana mana," ta ce haka lokacin da ta samu nasarar cakko rigarsa ta riƙe ta mau. "Yaya dokta, don Allah," ta sake cewa, muryarta tana wani irin harɗewa. Jiya wani mugun tausayinta ya rufe shi, ya ji ina ma bai ambaci kalmar mutuwa ba. Cikin ƙwarar makafin idanunta da suka firfito suka sauya launi tamkar ba nata ba, yake iya hango irin firgici tare da azabar da zuciyarta take ciki. Kukan da bebi ta tsanyara shi yasa ta yunkura da gudu ta yi sashen da ta ji tashin muryar yarinyar. Kafin su taro ta har ta faɗa ɗakin, kasantuwar ɗakin da ɗan zurfi yasa ta faɗa ciki sakamakon jefa kafar da ta yi nan take ta gurɗe ta tafi ta faɗi. Bata haƙura ba, ta rarrafa da gudu sashen da take jin kukan yarinyar. Daidai da shigowarsu da Lalibe ta ɗauke ta ta riƙe ta gam a cikin jikinta. Idan ni ba kwa tausayi na, don Allah ku ji tausayin jaririyar nan, ku kai ta wajen mamanta. Ni da ya kaka mun yi alkawarin za mu haife ta, mu rene ta mu biyu, mu ba ta kulawa mu biyan. Me yasa yanzu za ku ce ya kaka ta mutu? Waye ni da bebi idan ba ya kaka? Waye zai kula da mu? Allah shine zai kula da ku Fatima, Amne ta ce tana sharar ƙwallon tausayin yaran. Shi da kansa Hamza idanunsa sun kaɗa, tsanar ya kaka na sake taso masa. Wani irin kuka Falmata take har tana tsuma. "Baba, mama, ya na bulamu, ya kaka duk sun mutu, kun mutu kun bar ni ni kaɗai. Ni me yasa ban mutu ba ni ma?" Ki yi haƙuri Fatima, kowanne mai rai zai mutu, lokacinsa kowa yake jira. Ki yi musu addu'a. Kawo bebin da shirya ta ku tafi. Amne ta furta hakan tana mai ƙoƙarin amsar jaririyar. Wani irin janyewa Fatima ta da ƙarfi ta sake kankame yarinyar. "Ki bar min ita, kar kowa ya taɓa ta, bani da komai, bani da kowa sai ita. Ita ma haka, ita ce jini na kaɗai a duniya, ita ce ‘yar uwata, madadin dangina gabaki ɗaya. Ita ce hasken da zan riƙa gani da idona. Har kowa ya taɓa ta, kar kowa ya taɓa ta, kar kowa ya taɓa ta," ta dinga maimaita kamar bata cikin hankalinta. Da ƙyar ta yadda Amne ta sanya wa bebin diaper tare da kayan sanyi tana riƙe a hannunta. Wani irin yanayi take ciki kamar ɗaukewar ruwan sama, hawayen fuskarta suka tsaya, ta kuma haɗe labbanta guri guda, bata cewa ƙala, sai ajiyar zuciya da take akai-akai lokaci zuwa lokaci, labbanta na motsawa. A haka suka fito, Amne ta kama ta ta sanya ta a mota tana rungume da jaririyar da ruwan ɗumi ya ratsa ta take ta baccinta, kasantuwar tun farar safe Amne ta cika mata ciki tab da madara. Motar su tana tsayuwa, Rahima wacce dama tana dakon jiran zuwan su ta fito da gudunta tana kuka ta rungume Falmatan, wacce take ƙiƙam ba ta kuka kuma ba ta ce ƙala ba. Sashen baba ya kai ta, ta durƙusa gwiwa ta biyu a ƙasa tana rungume da bebin. Muryar ta can ciki ta gaishe shi kanta a sunkuye, ta'aziyya ya mata kafin ya ɗora mata da nasihu. A ƙarshe ya ɗora da shaida mata cewa Hajja mai wuriya dattijuwar da ke yi masa girki ita za ta ci gaba da kulawa da jaririyar har zuwa lokacin da za ta yi ƙwari. Bata ce komai ba, kanta a ƙasa. "Rahima, karɓar jaririyar ki kawo ta na yi mata huɗu ba. Wane suna kike so a sa mata?" Zare jaririyar Rahima ta ta miƙa wa babansu, ya sake maimaita, "Wane suna kike son a sa mata?" "Ya kaka," ta ce da shi a taƙaice. Jim yayi yana mai maimaita yana mai mai da dubansa ga Hamza. "Wannan ba suna mai asali bane, ki faɗi wane suna Fatima," baba ya ce da ita. "Ya kaka," ta sake maimaita, hawaye na kwararowa daga idanunta. Shikenan, za a yi mata laƙabi da ya kaka. A take ya yi wa yarinyar huɗuba ya miƙa wa Rahima ta mayar ta hannun ya kaka.
Ta mayar ta hannun Falmata, suka miƙe suna barin falon. Abuja, Najeriya, ƙarfe 6 na yamma su ya kaka suka samu isa garin Abuja. Gajiya ta da ciwon kai da ciwon ciki irin na sabuwar haihuwa, zazzaɓi tare da damuwar da take cunkushe cikin zuciyar ya kakan suka haɗu suka yi ligi-ligi da ita. Ta zama mara lafiya sosai, sai numfarfashi take, ba ta ko iya buɗe idanunta sosai. Unguwar Gwarin Fasa Baby ta yi wa tsinke. Tana shiga unguwar bata yi nisa ba ta yi fakin a bakin wani ɗan madaidaicin gida mai ɗauke da ƙaramar ƙofa da ɗan madaidaiciyar ƙofar shigar da mota ɗaya za ta iya shigewa. Fita ta sanya ɗan makuli ta buɗe 'yar ƙaramar ƙofar ta shiga ta ciki, ta buɗo 'yar babbar, ta dawo ta tada motar tare da sanya shigar da motar cikin gidan. Bayan ta kashe motar, ta zagayo gami da buɗe ƙofar ɓangaren da ya kakan take, ta taimaka mata ta fito. Da ƙyar ta iya sanyo kafafunta waje sakamakon yadda mararta take karta mata. Tana fitowa ta ji jiri na kwasarta, taku ɗaya ta iya yi jinin ya fara bin kafafunta da gudu. "Wayyo Allah ciki na," ta furta har lokacin da ta yi baya lu ta faɗi. Da sauri Sami Baby ta taro ta tana, "Na shiga uku, ke ya me haka?" "Ni Samira, kar 'yan mutane ta mutu a hannuna, daga zuwa abin arziki bai karɓi kare ba." Kama ta ta sake yi, ta mayar da ita a motar. Da sauri ta sake buɗe gidan, ta fitar da motar, ta kulle gidan gami da cilla motar ta bisa titi zuwa asibiti mafi kusa da ita da ta sani. Tana tuƙi tana waiwayen ya kakan wacce ta fara fita hayyacinta. Wani asibiti mai zaman kansa ta kaita, inda tana zuwa aka karɓi ya kaka. Ana tambayar Sami Baby me ya same ta, nan ta shaida masu haihuwa ta yi ɗazu da safe ɗan ya koma. Nan dai suka shiga bata a taimakon gaugawa. Bayan sun tsayar da gudun zubar jinin, suka mata allura tare da ɗaura mata ƙarin ruwa. Ba a ɗauki lokaci ba ciwon ya lafa, ta samu bacci. Agogon hannunta Sami Bebin ta duba kafin ta ja tsaki. Har ƙarfe 7:40 na dare. Wayarta ta zaro daga cikin 'yar jakar hannunta, nan ta tadda miss calls ɗin samarinta daban-daban. Namba da ta yi wa suna da Dude ta bi bayan kiran. "Hello boo, ya kake?" Daga can ya amsa mata yana tambayar ta inda ta bar wayar. Nan ta sanar da shi ta zo da kanwarta wacce ta gaya masa ne. Amma bata jin daɗi. "Kuna wani asibitin?" ya tambaye ta. Nan ta sanar da shi asibitin da suke. Ba a ɗauki lokaci ba ya iso asibitin. Mutum ne magidanci da ya tasamma shekaru 45. Babu kunya Samu Baby ta mannu da jikinsa tana masa kwarkwasa lokacin da suka haɗu. Kafin ya neme da ta haɗa shi da kashiya na asibitin, nan ta masa jagora. Ba ɓata lokaci ya dire ₦100,000, aka rubuta takardar shaidar biyan kuɗin, aka ba wa Sami tare da sharaɗin idan canjin su ya rage zuwa lokacin sallamar mara lafiya za a mayar musu da kuɗin su, idan kuma su za su yi ciko ma sai su ƙaru. Ba su tsaya sauraron sauran bayanan nasa ba suka yi wucewar su. Sami Bebin tana manne da jikinsa. Ɗakin da aka kwantar da kakan suka ji, har yanzu allurar da aka yi mata wanda akwai na bacci a ciki ba su sake ta ba, don haka suka tadda ta tana ta baccinta. Wani kallon ƙasan ido ya mata, "Ya ne baby na? Kin san fa na yi shirin daren yau tare da ke, sai kuma ga mara lafiya mun samu." Karkaɗa masa a ido ta yi ta wani rausaya, "Boo, yanda kake so haka za a yi, za mu iya tafiya mu bar ta a ƙarƙashin kulawar ma'aikatan asibitin. Ni da kaina na yi tanadin daren yau domin ka." Ta ƙarasa zancen tana kashe masa ido. Wata shashashar dariya ya saki kafin ya juya yana cewa, "Baby na kenan, shi yasa nake daɗa jinki a cikin jini da tsokata. Bari na je mu gama da ma'aikatan asibitin game da waɗanda za su kula da ita, sai na dawo mu wuce." Samu Baby tare da farkanta ba su yi tunanin a irin halin da 'yar mutane za ta iya farkawa cikin daren ba. Suka yi tafiyar su sheƙe ayar su suka barta ƙarƙashin kulawa biyu daga cikin nurses ɗin asibitin waɗanda Alhaji Gali ya danƙa musu hatimin nasara a hannunsu nasara a hannunsu. Ya kaka ba ita ta farka ba sai wajen ƙarfe 3 na sulusin dare. Ta tashi ba ta jin ciwon komai illa rashin ƙarfin jiki da kuma ƙirjinta da take ji ya yi nauyi a sakamakon ruwan nono da ya zo.
Yawo ta yi da idanunta, ta tabbatar babu kowa a ɗakin sai ita kaɗai. Miƙewa ta ta zauna tare da zuro ƙafafunta ƙasa, tana bin ɗakin da take da kallo wanda yake wadace da hasken lantarki. To masu sauraro, duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu lafiya.
A